الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Juma'a 28 ga watan Rabi'in Thani, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 27 ga watan Januwari shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 445 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Yau za mu shiga littafi na 54 daga cikin jerin giyar littattafan da ke cikin littafin Allu'ulu'u wal Marjan. Wannan littafi shine kitabu tafsir, littafin da zai bayani dangane da tafsirin Alkur'ani mai girma. Dukkanin littattafai manya da ake koyan addini cikinsu, irinsu Sahihul Bukhari, Muslim da ire-irensu, to a cikinsu akwai tafsiri. Sai dai yanayi da tsarin da suke gudanar da tafsirin, suna gudanar da shi ne a bisa tafarkin magabata, ma'ana shine tafsirul mawdu'i. Ana ɗaukan wani maudu'i, misali a ce ayatul aqida ko ayatul ahkam, sai a tattauna wasu daga cikin ayoyi muhimmai. Abinda wanda yake nufi, idan kai ka tabbata malami ne, to idan aka haskaka maka, to ya isa hasken da aka yi maka kawai ka gane. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Da shi ne a wannan kitabu tafsir malam zai tsakura mana wasu bayanai dangane da wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani. Hadisi na 1893, hadisu Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, hadisi ne wanda sahabi Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, nabi ce: ƙila li bani Isra'il, an ce wa Banu Isra'ila, udkhulul baba sujjadan wa qulu hittatun. Banu Isra'ila mutane ne waɗanda suke da taurin kai, ba su jin magana sam. Abin da gaya masu to saɓanin shi suke yi, har sai da ya zama akan zo da salon magana a ce taurin kai kaman Banu Isra'ila. Annabawansu sun sha wahala da su matuƙa. Za su yi ɓanna, amma kuma nan take sai idanunsu da kunnuwansu sai su manta da abin da suka yi a baya. Abin da ya faru da su a nan, har aka ce su faɗi hitta, laifi suka yi ma Allah maɗaukin sarki, Allah ya saka su a cikin ɗimuwa 40 sana ya tihuna fil ard. An ce su je yaƙi, suka ce su ba za su ba. Suka gaya ma Annabi Musa da Harun da ce: "Idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Tafi kai da ubangijin naka ku yaƙi, mun ƙi zuwa, duk abin da zai faru ya faru.
Shine Allah maɗaukin sarki ce haka za a yi, to ku je sai kun shekara 40 ba ku da gari, ku je can a tsane ku, ku je can a koro ku. Haka suka yi tayi suna fagamniya a duniya, sun rasa wurin zama. Ko daji suka je sai su ga dajin bai masu ba. To sanda annabin Allah Annabi Musa ya roƙi Allah a yafe masu, to hanyar yafewan shine aka ce su faɗi hitta, kamar yadda annabin Allah annabi Adam a lokacin da ya ci wannan itaciyan da aka hana shi, Allah madaukin sarki ya yi magana ya ce fatalakka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Annabin Allah annabi Adam sai Allah ya mai talaki, aka laƙana mai kalmomin da zai faɗa a matsayin su ne kalmomin tuba da ya faɗa, sai kuma Allah madaukin sarki ya gafarta mashi. Haka 'yan uwan Annabi Yusuf a lokacin da suka gane kuskurensu suka tadda mahaifinsu suka ce baba a roƙa mana gafaran Allah, sai ce saufa astaghfiru lakum rabbi. Da sannu malamai suka ce ya tarɗe bisa uku na ƙarshen dare ne sanda Allah madaukin sarki ke saukowa zuwa saman duniya. Shi ma Allah madaukin sarki ya laƙana mai kalmomin da zai faɗa. Haka annabi Allah madaukin sarki zai laƙana mai kalmomin kirari da zai ma Allah a lokacin da zai je neman ceton nan a filin ƙiyama. To haka Allah madaukin sarki girmama banu Isra'ila, kalman da za su faɗi na sun tuba ‘yar oda ce daga wurin Allah aka gaya musu, amma da yake takadarai ne, sun raina kowa, ba sa ganin mutuncin kowa, ba wani mai mutunci da daraja idansu, sai suka ƙi. Sanda Allah maɗaukin sarki ya samun masu da gari, shine aka umarci Annabi Musa ya ce masu udkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofan gari kuna masu russunar da kanku, ma'ana haka munhani'ir ru'us, suna masu koyar da kai ga shine sujjadan. Ba wai suna tafiya suna darza goshinsu a kan ƙasa kamar yadda ake sujjadan sallah ba, abin da ake nufi ba kenan. Wa qulu hittatun, a lokacin da za su shiga suna masu russunar da kansu, to kuma bakinsu ya riƙa faɗin hittatun, ai Allah maɗaukin sarki ka kankare mana zunuban da muka yi. Fabaddalu, sai suka canza maganan Allah, fadakhalu yazhafuna ala astahihim, madadin su shiga a tsaye sun runsunar da kansu, sai suka shiga suna jan gindi, suna tafiya suna tada ƙura. Wa qalu habbatun fi sha'ara, su koma suna cewa su suna son a saman masu da alkama ne. Ba gano wannan, su abinci ya dame su. Shi yasa Allah maɗaukin sarki da ya la'ance su sai zama duk inda banu Isra'ila yake abin da ya dame shi ne mai zai ci, rayuwa ta dame shi. An gane? Shi yasa ma yana daga cikin siffan da Allah maɗaukin sarki ya ambace su da su cikin Alkur'ani, ita ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. In ga kalli wannan abin da suka yi da abin da aka gaya masu su yi, wannan ayan tana da alaka. Allah maɗaukin sarki yana kallon masu matsalar lahira, su kuma suna kallon matsalar duniya. Mun gano wannan? Hittatun, ai Allah ka gafarta mana zunubanmu. Habbatun fi sha'ara, su kuma suna neman abincin yau da kullum. Kaga asalin taɓewa kenan. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Wani hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 60 Kitab al-Anbiya, a babi na 38, babun haddasani Ishaq ibn Nasar. To gashi a ƙasa malam ya yi takaitattun bayanai inda ya ce ƙila libani Isra'il, libani Isra'il ya ce lamma kharaju min tihi, Yayin da suka fito daga wannan ɗimuwa ma'a Yusha'u bin Nun. Aka ce wannan abun ma ya faru bayan Annabi Musa ne. Kun sa Annabi Harun shi ya fara rasuwa kafin ma rasuwa Annabi Musa. Kun gane? Wasu malaman suka ce lokacin Yushe'u ne ɗan Nun wannan fagamniya da ɗimuwa ya samu Banu Isra'ila, kamar yadda Malai faɗi a nan. Ba da 40 sana, bayan shekara 40 suna wannan tihin. Aka ce tihin ya faru da Annabi Musa yana cikinsu. Ana cikin wannan ne Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ran shi. Kun fahimci wannan da kyau? Saboda annabin Allah baya zama a cikin azaba. An gane? Bai zama a azaban na kunno kai Allah zai ɗauke shi. Aksarin salihan bayi haka Allah maɗaukin sarki yake masu. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in bayan Allah suna cewa, ya Allah, duk lokacin da ka nufi azabtar da al'umma, to ka ɗauke ni daga cikin al'umman, kar in zama daga cikin waɗanda za su fitunu. An gane wannan? Wannan yana daga cikin addu'o'in da bayan Allah na gargaru sukan yi. Allah ya taimake mu. To shine wa fataha Allahu alaihim baital maqdisi, sai Allah maɗaukin sarki ya buɗe masu Baitul Maqdisi suka shiga. To yayin shiga ƙofan birnin ne, to sai aka umarce su da faɗin hittatun, su kuma suka canza daga abin da aka yi. Mutanen da suka tasirantu da irin waɗannan umarni na kai tsaye da abin da Allah maɗaukin sarki da annabin suke ba da umarni, sukan samu matsaloli da mutane da suka zama su kuma kawai 'yan rayuwar duniya ne da ba sa fahimtar irin waɗannan abubuwan sam. Kuna gane wannan? A lokacin da aka gaya ma magana, ko yi ƙoƙari ka kiyaye wannan maganan kawai, ka ga ƙarshen me zai faru wai. Daga lokacin da ka kasa raka magana har zuwa ƙarshe ko, za ka ba kanka mamaki da gangar. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To sai aka ce musu udkhulul bab, ai babul ƙarya, ƙofan garin ku shiga. Wa kana qibalal qibla, shi ta ƙofan tana fuskantar alƙibla ne, ma'ana sun koyar da kan da za su yi kamar suna ma Allah sujada ne, suna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. Da wannan malamai suka ƙara istinbatin cewa addu'a tana saurin karɓuwa a cikin sujada ga duk sanda mutum ya yi. Mun gano wannan da kyau? Sau daga waɗannan laifi suke za su tuba, to sai aka umarce su da furta kalmar tuban a yayin sujada. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Sujjadan da aka faɗi shine munhani'i ruku'an. A wannan mala ya ce suna masu tafiya hannunsu kan gwiwoyinsu, suna masu ruku'u. An gane? Amma da yawa daga cikin malamai, ciki har da Malam Abubakar Gumi, suka ce sun kuyar da kai ne suna tafiya, abin da ake nufi kenan. Ai khudu'an shukuran ala taysirid dukhul, suna masu kankan da kai hadi da gode ma Allah madaukin sarki da ya sauwaƙe masu shiga cikin wannan gari ba tare da wahala da kunci ba. To karatun da za su faɗi yayin shiga wannan gari shine hittatun, ai mas'alatuna hitta, damuwansu shine a kankare masu zunubin da suka yi. Fabaddalu, sai suka canza, fagayyaru sujuda bizahafi, sujjadan sai suka canza ta da jan gindi, suna tafiya suna ƙurzan ƙasa madadin abin da Allah maɗaukin sarki ya umarce su da yi. Da ya ce astahihim shine aurakihim, suna tafi akan ɗuwawukansu. Wa qalu habbatan fi sha'ara, suka canza lafazin da aka umarce su da shi. Fa khalafu fil qawli wal fi'l, sai zama sun saba wajen magana, haka kuma sun saba wajen aiki. Fa qalu kalaman muhmalan, sai suka faɗi wata magana wanda in baka saurara ba sai ka ɗauka ai duk ɗaya ne.
Mala ya ce gharduhum bihi al-mukhalafatu lima umiru bihi, manufansu kawai abin da aka umarce su su saba don nuna isa da kuma raini. Wani yana daga abin da ke sa mutane suke gaza fahimtar wasu mutane. Daga lokacin da aka gaya maka magana, aka ce wane yi kaza ko kakkai kaza, in ka sake ka saba wannan abin da kake alamtar ma wanda ya umarce ka shine kai fa ka rena shi. An gano? Kar ka yadda ku zauna ku aje magana ga yadda za ku yi kaza, ka sake ka sauka kan maganan, ko da ko waye ya dame ka da magana, ka bi wannan magana haka kai ƙarshen ta ga yadda za a yi. Da yawa daga cikin mutane sukan shiga cikin damuwa da gangar kawai, kuma su koma madadin su zargi kansu akan abin da suka yi, a sai su koma suna zargin wasu akan abin da su suna nan a bisa ƙa'ida. An gano wannan da kyau ko? Jama'a, abin da ke damun su kenan. An cewa ne kakkai kaza, to ka zauna kazan nan kar ka yi shi kawai. Daga ran da ka yi shi kaga canjin wani abu ko kakka zargi kowa, ka zargi kanka. An gani? Ko da ko tsakanin mata da miji ne, ya zo ya ce ga tsarin da yake son a tafi ko, kar ki sake ki saba wannan abun, a ci gaba da tafiya a haka, za ki ga amfanin biyayya. Amma daga lokacin da to bari a bayan idin shi bari in yi kaza, ya hana ni cewa kaza, cin da yanzu bai nan bari in ce kazan, yana nan labari zai kai zuwa gare shi, zai sani. Daga lokacin matsayinki da darajanki zai zube. Haka za ga almajirai a gaban malamansu, ka gansu kamar mutanen kirki, ana tashi suka je wani wuri, in ka ji irin zantuttukan da ke dawa mamaki za ka yi. Ba su da ladabin zance, sannan ba sa iya riƙe magana a bakinsu. Kaga irin waɗannan mutane suna da matsala. Allah madaukin sarki ya kyauta. Yasa kowa ya ƙoƙari ko ya zama mutumin kirki mai kiyaye irin waɗannan zantuttuka. Idan ka iya kiyaye zancen da yake zuwa daga wurin Allah ko, to zancen mutane shi ya fi sauƙi ma ka iya tsare su. Allah madaukin sarki ya kyauta. Shine sai mala yake cewa limukhalifatu lima umiru bihi, dan su saba abin da aka umarce su da shi, min al-kalami al-mustalzimi lil istighfar, maganan da suka aka ce su faɗi wanda yake haɗe da neman gafara, wa khattil uquba alaihim, da kuma kauda masu da uquban da aka yi nufin yin masu, fa aqabahumullahu bi ta'un, wannan abin da suka ƙi suka saba, uquba na gaba da Allah ya tashi saukar masu, ya saukar masu da annoba. Haka Allah yake yi. Ba da an ce ma kaza ka ƙi ba ko, abin da zai biyo bayan wannan yana da yawa. Yana daga abin da ke bayyana mutum ba mutumin kirki ba ne jama'a, ka yi laifi kuma ka kasa tuba, ka yi ba daidai ba ka kasa ban haƙuri. Kun fahimci wannan? Wannan alama ne daga cikin alamun mutum ba mutumin kirki ba ne. Duk abin da ka yi mara kyau, ka san bai da kyau ko, je ka ba da haƙuri kawai, je ka tuba, ka ɗauki azman cewa har abada wannan abin ba za ka ƙara yin kwatankwacin shi ba ma. Domin ga su waɗannan da mutanen kirki ne su, kun gane, da sanda aka ce masu ga matakin tuba da hanyar da za su tuba, Allah da bai saba shi ba. Kuma ka san duk girman laifin da suka yi, atta'ibu min zambi kamar la zambala, wanda zai tuba daga laifin da yi shi fa inda ka san ma bai taɓa laifin ba ne, kawai ya wuce, magana ta ƙare. Idan mutum yana da irin wannan ɗabi'a tsakanin shi da mahalicin shi ko ya yi laifi ya tuba, to za ga wannan ɗabi'an tana bibiyan shi hatta tsakanin shi da sauran halittu 'yan uwan shi. Idan ka ga mutum bai iya tuba da ban haƙuri da lallashi dangane da isu isu a cikin zamantakewan mu'amalan yau da kullum da halittun Allah ko, to har tsakanin shi da Allah ma haka yake. Ya kamata ku san wannan ɗabi'an iri ɗaya ne, kamar lahira ce, kamar duniya ce. Shi yasa mutumin kirki shine in ya gano ya yi kuskure wani wuri ko, zai nemi gafara, zai nemi yafiya. Ba cewa yake cin da ta fara haka to shikenan kawai ma a ci gaba da haka.
Kai ba mutumin kirki ba ne dama. Iza jama'ar Annabi, mu ɗauki wannan ɗabi'a mu gyara abubuwanmu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kun ga yanzu za mu kwaikwaya da abin daga abin da ya faru ga Banu Isra'ila, mu mu gyara namu. Amma kar ka yadda wani ya ɗauki izina daga kanka. Daga ran da aka ɗauki izina daga kanka, kai kuma taka ta ƙare. Kun gane? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To shine sai mala yake cewa hatta halaka minhum 70,000 fi sa'atin wahida. Wannan annoban da ta darka ko su, sai da Allah maɗaukin sarki ya kashe mutum 70,000 a cikinsu a cikin awa ɗaya. 70,000. Ko kun san mutum 70,000 kuwa? Idan mutum 70,000 suka hau titi, ɗauka za ku yi sun kai miliyan 1 ba. Ya kamata ku san wannan. Ɗauka za ku yi sun kai miliyan 1. Saboda mutum yana da albarka, mutum yana da daraja. Da za ga mutum 200 sun fito, ɗauka za ka yi sun kai 2,000. To yanzu a sa'a ɗaya mutum 70,000 sun mutu. Kuna tsammanin waɗanda za su binne su ba su da aiki? Aikin binne su kan shi nau'i ne daga cikin ukuban da Allah maɗaukin sarki nufin yi masa ai. Binne 70,000 kaɗai. Yanzu ku kalli duk balbalin bala'in yaƙin da aka yi na Boko Haram, mutum nawa aka kashe? An kashe mutum 70,000 ne? Shekara nawa kuma ana yi? Ya kamata ku san wannan. Wannan fi sa'atul wahida, amma mutum 70,000 sun kwanta dama. Allah maɗaukin sarki kyauta. Malai ce hadisu Anas bin Malikin radiyallahu anhu anna Allah ta'ala taba ala rasulihi qabla wafatihi hatta tawaffahu aksara ma kana alwahayu summa tuwfiya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'du. Wannan hadisi Anas dan Malik, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce annallaha ta'ala ta ba'a ala rasulihi, Allah madaukakin sarki ya bibiyi wahayi ga annabi qabla wafatihi, kafin annabi ya rasu. Ma'anan wannan shine annabi yana dab da rasuwa, Allah maɗaukin sarki ya riƙa saukar da wahayi gare shi wani bayan wani, hatta tawaffahu aksara ma kana wahayu. Da yawa daga cikin wahayi da aka saukar ma annabi yana dab da rasuwa ne aka saukar da shi. An gane? Ba wai in ka kalli yawan Alkur'ani a ce wai ƙarshen rayuwar annabi ne ya sauka ba, ba abin da ake nufi ba kenan. Idan ka auna shekarun da aka saukar da wahayi, ka ware kowace shekara, ka ɗauko shekaran da annabi ya rasu, to shekaran da ya rasu to wahayi ya fi sauka a cikin shi. An gane? Duk da cewa yawan shekarun baya in ka tara su, to adadin abin da ya sauka gare shi ya fi na wanda ya sauka a shekarar rasuwan shi. Amma in ka ɗauko shekaran farko da aka fara ma annabi wahayi, ka haɗa ta da shekaran ƙarshe da a cikinta ya rasu, to wannan ya fi. In ka ɗauko shekara na biyu, wannan ta fi. In ka ɗauko shekara na uku, wannan ta fi. Kun gane wannan da kyau ko? In za a ware shekarun, to shekaran da aka yi ma annabi wahayi na ƙarshe, to adadin abin da ya sauka gare shi wannan adadin ya fi yawa. Summa tuwfiya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'adu. To bayan jeren gwanan saukan waɗannan nassoshi da dokoki ga annabi, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ran shi daga nan. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 66, Kitabu Fada'il al-Qur'an, a littafin da ke bayani kan falalan Alqur'ani, a babin farko, babu kaifa nuzulul wahayi, a babin da ke bayani dangane da yanayin saukan wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To gashi a ƙasa mala ya ce ta ba'a ai anzalahu mutatabi'an mutawatiran. Haka aka riƙa saukar ma annabi da wahayi jere da juna, jere da juna. Da ya ce aksara ma kanal wahayu, shi ce nuzulan alaihi min gairihi min al'azmina.
Abin da ya sauka a shekaran ƙarshe na annabi to ya fi na sauran zamunan baya. Li'annahu fi awwalil bi'isa fataratan. A farkon wahayi sai da annabi ya shekara 3 ma ba mai wahayi, aka yi fataran wahayi a wannan lokacin. Shi yasa malamai in sun zo lissafin shekarun saukan wahayi sai su ce shekara 20, shekarun annabta kuma su ce shekara 23. Shi yasa in baka fahimta abin da malamai suke faɗa sai ka ɗauka ko ka fi su sanin abin da suke faɗi ne. Saboda shekarun ukun farko na wahayi ai ba a yi wahayi a cikinsu ba, ana saukar da waɗannan ayoyi 'yan tsiraru ba ƙara yi ba. Shi ne lokacin da aka dawo yi ma annabi wahayi aka ce ma wadda aka rabbuka wa ma ƙala, ai ba ban kwana aka yi aka rabu da kai ba, sai aka ci gaba da wahayi daga nan. To ƙarshen rayuwar annabi ba a yi mai irin wahayin farkon rayuwar shi a duniyar annabta ba. Jama'a kun gane abin da wannan riwayar take nufi ko? To Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sun makasura. To bayan lokacin da aka yi fataran wahayi, daga lokacin kuma sai ya zama an yawaita wahayi. Walam yanzil bi Makka min surati tiwal illa qalil. A Makka ba saukar da dogayen surori ba illa qalil, sai yan kaɗan. In ka gwama da ayoyin da suka sauka a Madina sun fi kowace surori tsawo wanda suka saura ƙarshen rayuwar annabi a garin Madina. Sun makana zamanul akhir min alhayatin nubuwa annabawiyya aksara nuzulan. In ka kalli zamanin ƙarshe na zuwa ƙarshe-ƙarshen rayuwar annabi, to an fi saukar da wahayi da yawa da yawa. Li'annal wufudu ba'da fatihi Makka kathiru, saboda baƙin da suke zuwa Madina wajen annabi a matsayin sun zo karɓan musulunci to sun ƙara yawa sosai. Wa kasura su'alihim anil ahkam, sannan tambayoyi da suke dangane da hukunce-hukunce da dokokin musulunci, waɗannan tambayoyi sai suka ƙara yawa. To kuma sai zama faɗaɗa bayani gare su yana da matuƙan buƙatuwa a irin wannan lokaci. Wannan ya sa ƙur'ani aka yi ta saukar da shi tattara tattara. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Wannan shine hikimar haka. Kenan yanzu idan kana karantar da surori waɗanda suke 'yan Madina ne, a matsayinka na malamin tafsiri ka natsu, akwai bayanai, akwai hukunce-hukunce, dokoki masu yawa ciki. Cikin aya ɗaya tak za ka iya samu malaman farko sun fitar da hukunci sama da 500 a cikinta. Kaga idan ba koya ma aka yi ba, kawai shikenan sai ka zo ka fassara abin da ba haka Allah yake nufi ba, ka mutu ka shiga wuta. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce hadisu Umar bin al-Khattabi anna rajulan min al-yahudi qala lahu. Wannan hadisi hadisin Umar ne ɗan Khattab, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce anna rajulan min al-yahudi qala lahu, wani mutum daga cikin Yahudawa ya ce ma Sayyidina Umar, shi wannan mutum huwa Ka'abul Ahbar qabla an yaslima. Ka'abul Ahbar ne lokacin kafin ya musulunta, kun gane, shi ne wanda ya Sayyidina Umar wannan magana. Qala lahu, ya ce ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, ayatun, kawai mubtada ya kawo, muftada'un wasaga ma'a kaunihi nakira li takhsisihi bisifa. Irin wannan maganin da ake zuwa kwatsam a faɗe ta, ka je ta muftada kuma a kawo ta nakira, ana ambatanta ne saboda ita aya ne ko bayani ne na musamman. Kun gano wannan da kyau ko? To shine yake cewa ayatun fi kitabikum, wata aya ce ga ta a cikin Alkur'ani, cikin littafinku, ta ƙar'unaha, kuna karanta ta dare da rana. Walau alaina ma'asharar Yahudi nazalat, da a ce a kanmu ne aka saukar da ita su Yahudawa, Lattakhazna dhalika al-yawma idan. Yace haba malam, ai da sun riƙi yinin da wannan ayan ta sauka a matsayin idi. Ka san su Yahudi yan biki ne, kannin nasara ne ko yayyin nasara ne, komi biki. Shi za kalli yan bida'a da kyau, kullum biki suke yi. Sau da dama addinin yan bida'a imtidadi ne daga Yahudu da nasara. Addinin Musulunci buki biyu kawai ake a shekara, babban sallah da ƙaramar sallah su kenan. Duk wani biki da wani zai je zai ɗauko bai da asali. Kalli addinin Shi'a, bukukuna sun fi yawa. Kun gane? Yau mu kaza, yau mu kaza, lailu kaza, sa'atu kaza, usbu'u kaza. Kun gane wannan da kyau ku? Wannan addini ne irin na Yahudu. Wannan ke tabbatar maka da abubuwan da 'yan Shi'a suke sanin asali ne sa kare cin alli. Dama Abdullahi dan Saba'i ne ya kirkiri addinin, su kuma dama komi su biki suke yi. Shi yasa in aka yi kisan kai, Shi'a za su yi biki. Idan aka ba da mukami, za su yi biki. Idan wani ya tuntuɓe, za su yi biki. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Komi biki ne. To haka Yahudawa suke. Yanzu ga aya ta sauka, sun ce da an saki an kuskura su aka saukar ma, da an ga biki kuwa. Kun gane wannan da kyau ko? Ƙala Umar ya ce, ayyu ayatin, kai ko wannan wata irin aya ne haka? Ƙala ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aya da ta sauka inda Allah madaukin sarki yake cewa yau fa an cika muku addininku. Qala al-Baydawi, ɗaya daga cikin hamshakan malaman tafsiri, Sheikhul Baidawi ya ce, ai bin nasri, Allah ya cika muku addininku ta hanyar da kuka yi nasara akan kowane hatsabibi a duniyan nan. Wal izhari alal adiyani kulliha, kuma addininku ya buwaya, ya samu fice da ɗaukaka akan dukkanin addinai. Ai bitansisi ala qawa'idil aqaid, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya girmama ku ta hanyar duk wani ƙa'ida da doka na aƙida, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar muku da shi cikin littafin ku ba tare da kun je kuna hauma-hauma kamar yadda waɗanda suka gabata cikin Banu Isra'ila suka samu kansu a cikin ɗimuwa ba. Wattauqifi ala usul shara'i wa qawanin al-ijtihad, kuma Allah maɗaukin sarki muku gamdakatar kuka gano usul shari'a da kuma ƙa'idojin ijtihadi. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar muku wannan ba tare da lalibe cikin duhu ba. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma Allah maɗaukin sarki ya ce na cika muku ni'imata cib bil hidayati wat tawfiqi, ta yadda ya shiryar da ku ya muku gamdakatar, ai bi ikmalid dini, ta hanyar addinin ku ya zama cikakke. Duk wanda ya zo da ƙari sai dai ya kai gidansa a ci, amma a Musulunci dai ba a karɓa. Aw bi fatihi Makka, ko kuma cika addini shine cin Makka da yaƙi da aka yi, wa hadami manaratil jahiliya, da kuma rugurguje duk wata manara, duk wata husumiya ta jahiliya na kafirci, zalunci, fasikanci, bin miyagun al'adu da bin son zuciya. Allah maɗaukin sarki ya taimake kuka yi nasarar kwantar da wannan shiriritan. Wa raditu lakumul islam dina, kuma Allah ya yaddar muku da Musulunci ya zama addini. Ai ikhtartuhu, shine zaɓin Allah kaɗai Musulunci ya zama addini bainal adiyan, a cikin sauran addinai. Wa huwa dinu inda Allah, Musulunci shine kaɗai addini a wurin Allah. Duk wani addinin da ake ce ma addini ana faɗi ne, in ma ka gama faɗa sai ka tuba, domin a wajen Allah ba addini ba ne, sai dai kana faɗi a wajen wasu ƙarti ka ce ga addinin su, to wannan kuma min babil khabar ne, kawai kana ba da labari ne. Ƙala Umar, Sayyidina Umar sai ya ce, kada arafna zalikal yau ab, wannan ma kake magana, ai mun san wannan yinin. Wal makanin ladhi nazalat fihi, kuma mun ma san wurin da wannan ayin ta sauka, alan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda annabi yake tsaye ayin ta sauka, mun san wurin. Wa huwa qa'imun bi Arafa yawma juma'a, ai yana tsaye a Arafa ne a ranar Juma'a, Ayin ta sauka. Kaga Arafa idin shekara, Juma'a idin mako. In ma dai ku 'yan gayyen biki-biki ne, ba mu da buƙata. An gane wannan? Ba mu da bukatan wannan. Amma kaga su sun gane mahimmancin ayar. Amma za ga yau musulmi wai bai gane mahimmancin addinin shi ba. Su sun ɗauki abin da mahimmanci ne saboda su 'yan biki ne, 'yan nanaye ne su. Amma mu ko mu gane mahimmancin addinin namu, mai ƙoƙari mu kutsa wajen mu san yadda addinin yake don mu bauta ma Allah kamar yadda yake so. Mafi yawan mutane sai dai kawai ka ce Allah ya kiyaye. Inda aka fuskanta daban da inda su kuma suka fuskanta. Kaga ɗarkaniya da shiriri ta kenan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne ya fitar da shi a littafi na biyu, Kitabul Iman, babi na 33, babu ziyadatul imani wa nuqsanihi. A ƙarƙashin babin da ke bayani akan cewa ku fasan imani yana ƙaruwa, sannan kuma imani yana raguwa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Hadisi Aisha ta radiyallahu anha an Urwat bin Zubair annahu sa'ala Aisha radiyallahu anha. Wannan hadisi Urwa ɗan Zubairu ne ya tambayi na Aisha an ƙaunin lahi ta'ala, dangane da fassaran faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa in khiftum alla tuqsitu, idan kuka ji tsoron ba ku iya yin adalci, ila wa ruba. Me ma'anan wannan aya? Allah maɗaukin sarki yana magana kan wa in khiftum alla tuqsitu fawahidatan aw ma malakat aymanikum. Asalin ayar, Allah maɗaukin sarki yana bayani dangane da abin da ya shafi mata ne, da yadda Allah maɗaukin sarki ya tsara yadda zamantakewa zai kasance. Kuma in ka kalli fassarar Alkur'ani, ya fa sha bamban da irin fassarorin da mutane suke ma Alkur'anin kawai na son ransu. Mun gano wannan da kyau ko? Abin da Allah maɗaukin sarki yake faɗa ya sha bamban da abin da su kuma su suke faɗi. Amma bari mu karanta maganganun zuwa inda yake. Faƙalar yabna ukhti, Aisha ta ce, ya kai ɗan ‘yar uwata, hiyal yatimatu takunu fi hajri waliyiha tusharikuhu fi malihi. Marainiya ce, ‘yar marainiyar Allah, za ta zama a ƙarƙashin kulawan wani daga cikin bayan Allah ko dai ma daga cikin danginta, amma sai ya zama akwai aure tsakaninsu. Ciyar da ita, tufatar da ita, kuɗin makarantanta da kiwon lafiyarta, duk shi yake ɗaukan ɗawainiya tun tana ƙarama har girmanta. Fa yu'jibuhu maluha wa jamaluha. Kuɗin da ta gada wajen mahaifinta da ya zama yana jujjuya mata kuɗi, sai suka girma, dukiya ta haɓaka, sai ga wannan kuɗin bai yadda ya aurar da ya ta ga wani ta wawushe wannan kuɗin ta wani gida, wani kawai ya je danna kuɗi ba tare da ya wahalan komi ba. Sai ya leƙa karo na biyu kuma ya ga kai, ta fayi mashi. Kun gano wannan da kyau ku? Domin abin da ake ce mai kyau abubuwa ne mushtarak, mutanawwa. Akwai abin da mutum yake so, wannan shine kyau a wurin shi. To kyan da ƙila tana da siffan halittan da ya ƙayatar da shi, wannan abin yake so. Kun gano wannan da kyau ko? Abin ya yi mai daidai wa daidan yadda yake buƙata. To sai ga maluha wa jamaluha shi dai sun mashi. Fayuridu waliyuha an yuzawwijaha bi ghairi an yuqsita fi sadaqiha. To sai ya zama shi yana gudun, kun gano wannan, ya ba ta wani ya aure ta. To shi kuma nan yana koran ya ba ta kuɗin sadaki na mace irinta, domin yana auna wahalan da ya da ita a baya.
Mun gano wannan da kyau ko? Shine sai Aisha ta ce yana tsoron zai aure ta amma bigere an yuqsidu fi sadaqiha, ba tare da yayi adalci wajen sadakinta ba. Fa yutiha misli ma yutiha ghayruhu, bai iya bata abin da in wani ne ya zo neman irinta zai bata irin wannan sadakin. Kun gano wannan? Kaga yanzu misali idan ka zo nan za ka yi aure, ai sadakin da za ka ba da a nan ya sha bamban da idan ka je wani gidan za ka yi aure. Kai daga zuwa gidan kai ka san menene ma ka nufa. Sai dai kawai idan an ga kai dai ana son za a baka. Kun gane wannan da kyau ko? A san yadda za a ɗan buɗe maka wata 'yan wuriya. Kun gane? Shikenan kawai sai kai kaftinka hankalinka kwanci. Amma bayan da za a yi kawai ka je wani gida, kai ka san ma in za a kawo kayan aure irin na al'ada irin wannan gidan, in za a sai da iyalan garinku duka ba ku iya kai kayan auren gidan. Da akwai auren da za a yi kayan auren kaɗai za a kai a mota 12 ne, kuma har da motocin duka suna cikin kayan garan. Mun gano wannan? Kai ka san da magana a ƙasa. Ba ka buɗe buɗe aka fara sauko da jakunkunan kuɗi na sadaki ba a irgawa. Don su manya irin wannan ba a ce masu ga kuɗin sadaki an yanka. Kawai shi ma wancan da yake oga ne kawai zai ɗibo ne kawai ta kawowa. Sau da wai za a auri yar mai daraja, kuma dai duk iri ɗaya ne. Allah ya kiyaye. To ni ban ga da wani bambanci ba yi. In kuma da bambanci ga yaman. Allah ya kyauta. To shine fanuhu, sai aka hana su an yunkiyo hunna illa an yuqsitu lahunna. Aka hana maza auren irin waɗannan mata da irin wannan ciwaciwon da suke binnewa a ƙasa, sai fa in za su yi masa adalci. Wa yabligu bihinna a'ala sunnatihinna min as-sadaq, su ba su sadakin da suka dace da su. Kun gano wannan da kyau ku? Shine Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, in kuka ji tsoron ba za ku iya ma marayun da kuke riƙe da su adalci wajen auren su ba, to fankihu ma taba lakum minan nisa, ku rabu da su, wasu can su zo su aure su da za su yi masa adalci. Ku kuma ku je ku aure nau'in matan da suka burge ku, kowace iri ce. In ka so masana, kama je ka auri biyu, ga fili ga mai doki. Wa thulatha, ko ka auri nawa? Uku. Wa ruba, ko ka mai da ƙofa ka rufe gam, ka auri huɗu. Sai Allah ce me? Wa in khiftum Allah ta'adilu, in kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba wajen auren mace biyu, uku, huɗu, fawahidatan, ka auri ƙwaya ɗaya, ɗayan ma in ba za ka yin adalci ba, au ma malakat aymanukum, je ka nemi baiwa. In baiwa ma ba za ka iya mata adalci ba, ya ma'ashar da shabab na nan najiranka. Shi annabi kowa ya mai karatun shi da ya dace da shi. Don gane shi annabi bai bar duniyan nan ba face sai da ya kaso, kuma kowa ya ɗiba daidai da shi. Kuma abin da ake ce ma adalci a zamantakewan aure ko daban fa abin da musulunci yake ce ma adalci da abin da mata ke ce ma adalci. Ya gane ku san wannan. Abin da musulunci yake kira adalci da abin da su kuma son zuciyarsu yake ce ma adalci. An gane ita abin da take ce ma adalci, ai mata abin da ranta yake so, ko da kuwa ba ta da gaskiya. In kai wannan haba duk duniya ba mai adalci irinka. Amma da za ka bi dokan Allah da annabi yadda aka ce, za ta ce wannan ai ba adalci ba ne, ai dama an ce maka auri guda ɗaya, wani zari ya kai ka wuce ɗaya. Mun gano wannan? Ba ka ake ce ma adalci ba. Shi sa duk yanda za su ta korafi ko cin da in dai kai ka san kana adalcin da Allah ya ce ko, ka ƙyale ta kawai, ka ci gaba da abin da kake kawai. In ma wani faraga ya zo, ka ƙara abinka, ba wani dalilin da zai hana. Ya ce to ai ka tsaya da mata ɗaya, ke za ki gaya mai yadda zai yi? Ke dai da aka ce miji ɗaya zai aure ki, ja baki ke mutane shuru. Shi kuma da Allah madaukin sarki ba shi dama ya yi biyu ko uku ko huɗu, Yi wannan haƙƙin shi ne, ba a neman shawaranki a nan. Saboda zuciyanki Allah maɗaukin sarki ya yi zai iya ɗaukan kafasitin mutum ɗaya ne, shi kuma zai iya ɗaukan huɗu. In ba da lokacin jihadi ne za a buɗe mashi wasu faragogin da yawa. Ba ku gane ba? Aha, Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To shine sai yake cewa a lokacin sai aka hana su, wa umiru, aka umarci maza an yanki ho ma taba lahum minan nisa'i siwahunna, su auri wasu mazan, wasu matan waɗanda ba waɗannan ba. In ɗaya ce ta tsole ma ido ku, an ce to rabu da ta, auro biyu. Kaga a wajen adadi biyu sun fi ɗaya. In ma kaga ba za ka iya ba, auro uku. A lokaci ɗayan kaga za ka iya kwaso huɗu, ba wanda ya hana ka. Da fatan mun gano wannan da kyau. In kaga da matashi Allah zai taimake shi ya samu wasu kuɗi min indillahi, yunƙura zai aure, in yana son ya more ma aure yadda ya kamata, kawai ya auri huɗu lokaci ɗaya, duka ya cika gidan ya zauna lafiya. Domin ne mai da wahala ciki? Ka ɓata karatu. Wani ragas? Ai zai ci duniyar shi da tsinke. A nan ne barkaji, in Allah ya mai ƙarfin arziki kuma zai bi tsarin da ya kamata ko, wallahi in yi auri mata huɗu ko, akwai yiwuwan kafin ya koma ga Allah iya haihuwan 'ya'ya 100. Wallahi bala. Saboda in ya ɗauka ya ce duk shekara kowace za ta haihu ko, ana neman masu shayarwa ko, Allah kowace mace za ta yi haihuwan sama da 'ya'ya 20. Zai iya zama yana da 'ya'ya sama da 100 nashi, kuma wallahi lafiyayyu duka. Duka. Amma wannan abin da mutane suke nau'i ne na family planning ai. Ka shekara 5 da mace ɗaya, a'a, uwarka ce? Laysa ayu ziyada? Ma mishkilatuk. Kaga ƙato ya haɗa gemu shekara aru aru ba iyali. Family planning yake yi. Wallahi family planning ne. Koko jama'a? Me damuwanka? Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai malam, in baka more rayuwar nan yanzu ba, tambaya, yaushe zaka more? Yaushe? Na sha faɗa, in dai kai kuskure matanka ta kai wasu adadi ko na shekaru har kun zama 'yan uwan juna ko, zaman ka lafiya ko, ka jira ka mutu da takaicinka. Duk wani ziga da wani zai maka ka ɗauka. An fahimci wannan da kyau ko? Wallahi kun zama ɗaya, kun shekara 5, 6 kuna tare, ba wani motsi ko, kawai ka haƙura hatta ya a ci ya kal yaƙin. Ina fatan mun gane. Kawai ka haƙura. Na mutane ba sa ganewa. Kaga mutum har ya ta san matsufa ba iyali, me yake faruwa? Menene damuwanka a duniya? Yanzu wannan mai irin wannan shirman zai iya tarbiyyar 'ya'yan shi nan gaba bayan ƙarfin shi ya fara ƙarewa, bayan ka cutar da rayuwanka? Kun gane wannan? Ka cutar da rayuwanka, za ka yi tarbiyyar yaranka ne? Idan rayuwanka bai tsawo ba fa, idan tsufa ya sauko maka da wuri fa, ka auna shekarun da kake da su yanzu da kuma 60 aw 70 da aka ce wannan al'umman za su yi, kana wuce shekara 60 fa, bonus kake ci fa. Kuma kai ka san ko a credit ɗin waya bonus ya fi tafiya da wuri. Duka ya bata wa kanka lokaci. Ka shekara 25 ba mata, baki uwarka ce maka baki ne? Ya za ka yi shekara 25 ba mata? In ana neman a zaunar da kai lafiya, kana shekara 18, 19 sai a maka aure. Lokacin da aka tsare idan mutum kenan. Amma Ya fara lashe-lashe da shinshine-shinshinen 'yan mata, ya shekara 5 a wannan yanayin. Duk wacce ya aura ko, to wallahi yana kallon ta half ce, yana tunanin wata ta fi ta cika. Amma bature ne ya zo da addinin shi, aka saki addinin annaba, aka ɗauki addinin bature. Shi ya faɗa duk wannan problems ɗin da muke ciki a yau. ‘Ya'yanku suna tasa ku masa aure kawai. Ita ko ‘ya mace in so samu ne tana shekara 12, 13, ka aurar da ita ka zauna lafiya. Yanzu wannan bata san komai ba, ta fi ka sanin hanyar. Ina gaya ma gaskiya, ka daina ɓata ma kanka lokaci. Kana ganin ta fara yar dangi ko, ka haɗa ta da wasu dangin, ka zauna lafiya. Amma addinin bature ne da kuka ɗauko kuke yi, shi yasa kuke ganin a'a, kar a yi haka. Addinin bature ne. Yarinya tun tana shekara 9 wata ta balaga, tana ta suku-suku, ba ku san me ke faruwa ba. Gyaɗan cikin sako kenan. Ina fatan kun gane. To kawai sai a mata aure. Wa take so? Wani ne, ku ɗaura mata aure da shi. Magana ba ya ƙare ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Duk wanda ya ce ya bar komai a hannuna ko, za ga irin barin abu a hannuna ni. Da yanzu kana cewa ta malam duk yaranka ne, ai ka yi ko muna gama katin nan zan ɗaura auren. Kuma billahi ba ta kai ƙarfe 10 a gidansa ba, sai na je na kai ta ɗakin mijinta. Irin wannan auren ya fi danku. An fahimci wannan? Ko a gida ne, yanda zan je neman aure, sai ga ai malam abun ma duk a hannunka yake ko? O, a hannuna yake, zan tashi tafiya na. Za ku ga abin da zai faru. Wallahi aka gaya ma a hannuna yake ko, ba za a kai azahar ba sai na haɗa mutanen da zan ɗaura ma kai na aure kuwa. Kun fahimci wannan? Shine ka'ida. Yanzu nan da isha'i ba mun ɗaura aure ba, a irin abin da aka yi man kenan. An zo ana magana, waya duk yayanka ne, duk abin da ka yi daidai ne, ce haka ne, in ce to tashi ku tafi. Shine nan ban ga uwa uban yarinyan ba, kawai ne madaktan ce zo ka zama mata wali, na ɗaura auren kawai shi kenan. Kuma rana a ɗakin shi ta kwana. Wa an je za a wani shigantaka, wai ai na ce wa shigantaka? Bai da ɗaki a zaure aka ce yana da shi, ai da ƙanin shi, ce ƙanin ya nemi da zai kwana. Ya san suna kwana da ƙanin shi ne zai je neman aure. Ina ruwana ne? Inda iskanci ya je zai nema, ba a ranar zai iskancin ba. To aure kuma shi kenan an dinga wani bin wasu matakai, protocols na ƙarya. Matan shi ce fa. Haba malam. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. In mace na son ka, ba abin da za ka zo da shi ta jawo shinka. In ka ta jawo shi ko, wala dama ba son ka take yi ba. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. To shine sai ce, qalat Aisha, summa innan nasa istaftau Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba'da hazil aya. Bayan nan da sai mutane suka zo suna tambayan annabi fatawa, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa yastaftunaka fin nisa, suna ma fatawa dangane da al'amarin mata, har zuwa inda ya ce wa targhabuna an tankihuhun. Waɗannan ayoyin za mu zo mu karanta su a karatu na gaba da kyau. Lokaci ya ƙure, bari mu ƙarasa wannan sai mu zo da ayoyin mu ji menene. Wallazi dhakara Allahu annahu yutla alaikum fil kitab al-aya al-ula allati fiha wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. Aisha ta ƙara fito da ayan ne ƙarara, sai da koma baya cewa wancan ayan to kun ji ƙarshen yadda take. Qalat Aisha wa qaulul fi ayatil ukhra wa targhabuna an tankihuhunna, kuna son ku aure su.
Ya'ani hiya ragabatu ahadikum liyatimatihi, yana kwaɗayin ya auri wannan marainiyan da yake goyawa, allati takunu fi hajrihi, wacce take gidan shi, hina takunu qalilatal mali, tana ɗan kuɗi kaɗan, wal jamali, kyanta bai kai ya komo ba. Fanuhu an yanke ho ma ragibu fi maliha wa jamaliha min yatama. Me a wajen? Eh, annisa illa bil qisti min ajli ragabatihim anhunna. Yanzu kalli wannan maganan, wa targabuna an tankihuhunna, an tankihuhunna. To yanzu wannan na kwaɗayi ne ko na ƙi? Eh, na kwaɗayi ne? Na ƙi ne. Na ƙi ne. An ne suna ƙyaman su aure su saboda me? Saboda suna da kuɗi kaɗan kuma kyan ma bai ji ya komo ba. Amma ita wancan fa, eh, ga kyau, ga me, ga kuɗi. An gane wannan? To shine fanuhu an yanki ho, sai aka hana su kasa auri ma ragibu fi maliha wa jamaliha. Waɗancan da suka ga kuɗi za su cinye kuma suka ga kyanta za su more maken, sai aka ce kakku auri irin waɗannan illa bil qisti, in za su kyautata musu, min ajalin ragabatihim anhunna. So da aya akwai wasu da kuma suke me, suke kyama, ashe ba ita suke so ba, me suke so? Kuɗinta da kuma me? Yawwa, ina fatan mun gane wannan da kyau. Za mu tattauna wannan ai in Allah ya kai mu karatu na gaba. So cin da an zo babin irin wannan 'yan abubuwa, to bai kamata a bar abubuwan su tafi haka ba, sai a tattauna ayoyin duka da abin da malamai suka faɗa da kuma bayani akan jama'a. Laifi ne ka ga mace ta yi maka ce kana son ta? Laifi ne? Laifi ne a cewa ne yana son wance ko wance tana son wane? Dama laifi ne? Jama'a, laifi ne? A'a. Ƙauyawa ne da ba san yadda rayuwa take ba, su ba suke irin waɗannan abubuwan da ke dahumai da ba san addini ba. Wai jifa, wai wance ne wai take son wani, laifi ne? Eh, bayan Qur'ani yana ce ma annabi walau a'jabaka husnuhunna, ashe kyau abun nema ne ko? Ko menene husn? Amrul mushtarak, abu ne wanda kai abin da zaka ce kyau ko a wajen wani ba kyau ba ne, abin da zaka ce muni a wajen wani ba muni ba ne, ya danganta. Shi yasa mata ko da za su tsaya yadda suke su natsu ko da ba su da problem. Amma ga yadda Allah maɗaukin sarki ya yi su, to akwai wani zuciyar namijin da aka yi shi kuma wannan yake so, sai dai sai ta canza halittar, sai ga kuma ba ta yi mashi ba. Kaga dama can ba ta yi ba a wancan fagen da ta ga ba ta yi ba, ta komo nan su kuma mazan sai su ga ba ta yi ba. Batan bakatantan kenan. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 47, kitabu sharika, babi na 7, babu sharakatil yatim wa ahlul miras. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.